Kafafen yaɗa labarai da wasu 'yan siyasa a Amurka su suka rubuta wannan magana. Shin ya wannan lamari yake ne? Me gaskiyar lamarin nan ne?
Yanzu wane ne yake buƙatan ya jira a gaya mishi abin da ya faru a Gaza? Gaskiyar magana, yana nuna cewa ne akwai wata ajanda ne na ruruta wuta da ake so a yi amfani da su a samar da ita. Magana ne na an daɗe ana laluban ƙasashe irin su Najeriya wanda suke da mutane masu mabambantan addini da ra'ayi, saboda akwai buri na 'yan cikin gida da na 'yan wajen gida wanda ya zo iri ɗaya.
Kamar wani iri?
Ana amfani da wannan wajen haɗa fitina a tsakanin mutane. To kuma su wa'innan wasu daga cikin wa'inda suke ƙungiyoyin Kiristanci ɗin nan, su suna cikin Najeriya ne, amma sun fi ra'ayinsu ya fi dacewa da abin da wasu suka zo musu da shi daga waje a bisa abin da yake national interest. Ai kashe-kashen bai nuna cewa an fi kashe Kirista a bisa Musulmi ba kwata-kwata ba wannan ma. Shi yasa kake gani ba a samu yawancin maganganu sun yi supporting din wannan abu ba. Shi yasa kuma aka samu maganganun da suka countering, suka yi musu ca, saboda hatta a tsakaninsu sun ga cewa wa'innan suna so su tona wani asiri da sun bari a tafi da abin a hankali, in wata manufa ne ma a cin mata. Suna so ne su zo da wani magana wanda zai haddasa rikicin da a ƙarshe duk abin da ake so a shigo da shi ko a fita da shi, a haka za a yi shi.
Ina labarin kuma musulman da su ma ba su tsira ba daga irin wannan, koda da akwai kisan na Kiristoci misali, ka ɗauka akwai shi a wani wuri, to sai kuma ya zama cewa ai musulmai su ma ba sha suka yi ba mu a tunaninmu, haka ne?